Assalamu alaikum mutanen Kano. Wannan sako ne zuwa ga mutanen Kano. Mutanen Kano an san su da san manzon Allah da kuma san Alkur'ani mai girma da kuma kiyaye dokokin Allah. Wannan ita ce wadda ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa. So yanzu haka ya bada umarnin a nemo ta kuma a kamo ta. Kuma sannan wannan yarinya da kuke ganin ta, rashin kunya ta ya kai har rashin kunya. A ce kina cikin garin Kano, jihar Kano an san jiha ce ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta masoya sahabban manzon Allah. Wannan yarinya a cikin jihar Kano ce ta fito ta kalu ta yi ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa saboda ya faɗi wani kalamai akan mata. Idan kin san cewa maganar da malam ya faɗa kina yin irin abun ko ku wajen yana irin wari ko ma mai dawo masa dawo maki yake sani, ki gyarawa zaki, ba wai ki fito kina zagin mahaifiyarsa ba. So ba mu ji daɗin wannan abin da kike ba, ko mutane suna Allah wadai da ke. Ya kamata 'yan Hisba, shugaban Hisba, a nemi wannan yarinya a hukunta ta. Yawwa, saboda abin da take yayi yawa, ki zagi malami din yayi.
Salamu alaikum jama'a, kun san menene? Bari in samu ku wani bidiyo na wata yarinya, wata jahila da bata san me take ba, abin da take faɗa, bari ku ji.
Kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji, za ta ji daɗi?
Ke dan baki da mutunci, har malam ne ki ɗauki wannan magana ki ringa faɗa? To ni tun dama ban ji ainihin bidiyon har ƙarshe ba, na zo na miki bidiyo na wasa. Ki har rashin kunyan ki ta ga ki fito ki gaya ma malam irin wannan maganan. To na rantse da girman Allah, inda a Jos kike ko yau, idan ba sai mun ɗaga miki hankali mun hana ki bacci da kowa na gidan.
Wallahi tallahi yau da ke yar Jos ko idan ba sai mun je gidanku mun ci durin uwarki ba. Da muna daga miki fa, ba ma zagi a social media, amma duk wanda ya taba mana malamai dan durin uwarsa ya taba mani, to za mu ci durin uwarki. Da a Jos kike, ke yan Kano ma da suka barki kike zauna lafiya yanzu, wallahi tallahi ni ina ganin laifin su. Baran zage su ba saboda yan uwa musulmai ne, amma ke dai kan duk ran da kika zo Jos muka ganki ido bi ido na idan ki, sai na ci gindin uwarki.
Wato ku karuwancin kuma har ya fi ƙarfin irin dan kuna karuwanci ana barin ku. Dan uwarki, ki je ki ji wa'azin, ki ji abin da malam ya faɗa. Inda kin ji abin da ya faɗa tun farko, wallahi da kin san ke ba yar iska bace, ba kya karuwanci, da bara ki zo kina wannan maganan ba. Saboda maganan da yake akan mata ne masu iskanci, masu bariki a gari, wanda suka ɗauki wannan gurin shine gurin sana'a, saboda su yake magana. Banza mara kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ba sai na tsaya na ƙarasa wani dogon magana ko na ba, kun ji abin da ita ta faɗa da bakinta. Gaskiya baki ba kanki adalci ba, baki ma malam adalci ba. Na farko, wannan malamin a duniya ba ƙaramin malami ba ne, babban malami ne. Kuma wannan wa'azin da ya yi, na ji wa'azin, na kalla. Amma ke da yake ba ki da hankali, kin zo kin hau social media kin yanke daidai wajen da ya magana. To tsaya, abin ma dai faɗa ƙarya ne, ba da gaske ba, hakan ba ne. A nan ake yin fitsari, kashi, jinin haila, aihuwa, babu abin da ba ana ake ba. Ba ƙazantan ba ne duk abin da na lissafo miki wani abubuwan, duk ba abubuwa ƙazanta ba ne suke fitowa ta wajen. Dan ya faɗa haka shine zaki fito kina wani wannan saboda tsabagen baki da ilimi.
To bari ka ji mai abin haushin. To bari ka ji mai abin haushin, da ta tsaya ma ta ji wa'azin tun daga farko har ƙarshe, ta ji dalilin da yasa ake faɗan wannan maganan, ba za ta zo ta ringa jahilcin nan ba.
Yayi
Amfanin ku zo ku zauna amma wallahi ban san me da Allah ka ba Allah kai inna
Da ba din ba kyau tsine ma mutum ba da jefa mutum bakin gaba zuwa wuta. Da mun tura Amma Allah ya shirye.
Dan girman Allah ki koma makaranta. Ki koma makaranta.
To kina ina, karaman mara kunya mai zagin malamai? Duba saman kaina, gashi na an sa miki kyautan miliyan 1 idan kika karanta izifi ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma tun daga Sabbi zuwa Nasi. So idan kun ga wannan saƙon ku tura mata, na san ma za ki gani cizo.